Nuru Rabbani. Kafan hatama da imani.
Kafan hatama da imani.
Ni ne rawi Abubakari.
Ni ne rawi Abubakari.
Ni ne rawi shehun zamani.
Ni ne rawi shehun zamani.
Alhamdulillahi babana.
Alhamdulillahi babana.
Alhamdulillahi har uwata.
Alhamdulillahi har uwata.
Alhamdulillahi babana.
Alhamdulillahi babana.
Alhamdulillahi kakata.
Alhamdulillahi kakata.
Alhamdulillahi na ji daɗi.
Alhamdulillahi na ji daɗi.
Ka bani aljanna na sha na gwada.
Ka bani aljanna na sha na gwada.
Kan daga dolo mai laushi.
Ka bani
Na rungumin nono mai laushi. Na rungumin nono mai laushi. Na rungumin nono bum bum bum. Ya ce shaki na ya dawo, ya ce shaki ya. Allahu akbar. Kabira. Zauna mu dinga waƙa.
Zauna mu dinga waƙa.
Muna bayani domin a gane.
Muna bayani domin a gane.
Saboda sallah da yin salati.
Saboda sallah da yin salati.
Shi dai salati iri guda ne.
Shi dai salati iri guda ne.
Allahu Allah, Allahu Allah.
Allahu Allah, Allahu Allah.
Shine salati ku dinga sallah.
Shine salati ku dinga sallah.
Kuna salati Allahu Allah.
Kuna salati Allahu Allah.
Allahu Allah ka taimake ni.
Allahu Allah ka taimake ni.
Na je Madina wajen Muhammad.
Na je Madina wajen Muhammad.
Allah ta'ala ka mai da niman.
Allah ta'ala ka mai da niman.
Baitul Atiki na je faɗaki.
Baitul Atiki na je faɗaki.
Ɗaki na Allah na je na zarce.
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 Zuwa Madina na je ziyara.
Zuwa Madina na je ziyara.
Gurin Muhammad gurin. Wata ta dube ka da idan nan dara dara. Bari bat. Wane madara? Da ke ya wali lahi. Ya masoyin Allah, ni ba ni rabuwa tare da kai. Wata na so ita ma ka hau.
To.
Yanzu Allah ana gidan duniya ne za ka yi?
Ai ga ta ba nan ne?
Eh.
Sai ta yi haka.
Allah Ina.
Allah ka ba.
Ai na ji za ka kama wani inji aka danna. Sai ka ji yarinyar sai maka wani haka. An mai da kai can.
Eh.
Haka za ka yi ta zagayawa da su, haka za ka yi ta zagaya da su. Ba mani.
Allahu akbar.
Idan ka kama ni yanzu komai kyan yarinya idan ka zama yaya.
Wala ba magana.
Amma ba wani ƙoƙari da ke ba kuma yi.
Ina.
Sai shekara 70 za ka yi. Kana yi. Nonon nan gashi in kuma ba za ka yi ba ma in ka kalle ta sai ka tafiya. Kallon ta kurum idan ta fari fat kuma bakin kuma kirin da matar jannata adani za ta leƙo da ɗan yatsanta bainar sama'i wal arali tsakanin sama da ƙasa ta koyi ta hasken rana da wata. Don kin ɗan yatsan annabi shi da ta leƙo da fuska. Da matar gidan lahira gidan aljanna za su zo nan gidan duniya ta je nan Mandawari ta ga wani ya saurayi ta ce a Iliyasu a ce a nan kake sai ka mutu dan daɗi.
Dalla dalla. Ba kwana.
To ga Mutuwa ga lagwada kuma ba kyakkyawan aiki. Ko malami ne daga yana shi a kai Jamus.
Eh.
Ai.
A gara maka abin nan ba London.
kai A'a, a kai shi gidan zana.
Gidan zana ba.
Na ki shi America. Ne aka ba da nata ka juye da ni.
Nuzulan bima kanu ya'malun.
Nuzulan masauki ne dan abin da kuka aikata.
Wa amma allazina fasaqu.
Amma kaga fasikai masu kallon matan mutane da tabi wanda bai halatta ba su shiga nan su fita nan, ba ruwansu da haram da halal, duk ɗaya ne. Su ne gidan tajirai masu cin riba, masu ɓoye shinkafa, masu da sai musu addu'a Allah kada ya tona muku asiri. An haɗa kai da ku fasku, kun fita daga horon Allah, kun bar Allah, kun bar annabi, kun ha'inci manzon Allah. Kaga waɗannan
Fama awihumun nar.
Makoma su wuta.
Kullama aradu an yakarju minha min gamu yudu biha.
Me Wanda waje suka yi nufi za su fito daga cikin wutar dan baki eh?
Kullama aradu an yakarju minha wa idu biha.
Wanda waje suka yi nufi za su fito daga wutar sai mala'iku su mai da su da duka.
Wa qila lahum zuqu azaban nar allazi
Ku ɗanɗana azabar wuta wannan
kuntum bihi tukazibun.
Wanda kuke gare sawa ba gare sawa kuke ba. Wai wurin kuke a lahira wai wani zai kai ku aljanna ba ma Allah ba. Wani ka kama kaba da sharu ko kama kaba da shehi ranar kiyama zai kai ku wani Shehu Tijani, Shehu Tijani kai ka gurin annabi, annabi kuma ya tashi shi almajirai na ne ku tafi don Allah karɓi da wannan magana da
Abin ya zama hawa hawa ke.
To gidan gwamna ne?
Ina.
To Allah karɓi da wannan magana da Allah.
Aka raba kalla.
Ko annabi ne ya kai gidan aljanna?
Subhanallahi.
To ka shiga da magana waɗannan. Ai na menene ranar kiyama inda ya karatu ana san al'ashiyahu wal awliya wa sufaye. Su ba uwa kace su ko su ɓangaren su. Su bi da yake ganin kamar makuci. Mutumin da ba a ji wani koki, wani su biya mata zamanin annaba aka fifi a tsummansa. An yi wata shida ana mamaki. Ina zuwa yan? Ai zawu inda yana san halin zawu auliya da halin sunnati. Halin sunnati mai gemu shi da halin sunnati. Dan akuya ma shi halin sunnati ne.
Agara.
Yalla.
Wala.
Cutar mutane kuna cin matan mutane da gemu. Iri iri kun tsare shi zaga zaga. Wai ustazu ustazu. Yo kai aka rasa ragon lai ba kai kamata a yanka ba. Yalla.
Wala.
Wai ranar lahira za a zuba wa biyu za ku shiga aljanna ba hisabi ba hukuma ba hisabi wa ubanka. Annabi Sulaimanu annabi ne dan Dauda sai a mashi hisabi.
Subhanallah.
Billahi lazi sai ya shekara 40 bai shiga aljanna ba. Da annabawa sun riga shi ka daina yarda da magana waɗannan. Ga Abdurrahman nan Ibn Auf shi ma za a mashi sabi da rarrabe shi yake za shi ya dawo zai shiga aljanna. Wanda ya wuce gaba annabi bai fito ba ya wuce gaba gaba ta da shi sallah da ya ji motsin annabi zai dawo da baya annabi ya ce ya zama mamu ya bi shi.
Subhanallah.
Shi ma nan ta kansa yake. Annabawan nan duk wanda ka je gurinsa ba zancen malamai ba yau ga je gurin mu mu barayi.
Ka gaba lafiya.
Wani ga buhun shinkafa da wani maciyin haramun ya bashi gashi a kanka.
Subhanallah.
Wani ga buhun masara baka saye baka sayewa sai dai karatu kawai kake sayewa. Ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi ciniki yake. Annabi ya ce kowa ya sana'a, ni ma annabin ku sana'a nake. Sana'a ta alfaqar wal jihad faman ahabbahuma faqad ahabbani. Wa abukum Ibrahim bazzaza. Baban ku annabi Ibrahim mai sana'a ne.
Kwarai.
Ko yin sana'a ba ta kai a zauna ba kawai sai ka zauna jira kake wani mai kuɗi ya mutu. Ai ma wankan gawa ka ɗauke mai riga, riga a lahira sai ka ganta.
Dalla dalla.
Wallahi sai ka fito da ita. Wani macin harami ka mai shinkafa. Ai Alhaji ne sai ai gwada mun shinkafa 10. Ah masha Allah. Allah barakallah. Ba ya zo wannan nadi sai ka ce Masa'udu ne ko Roshi.
Kowa da
Billahi da washi Ahlus sunnati ne. Kullun da sharbi dare da rana kai ba ma kuci ba. Kullun da sharbi kikir kikir. Salamu alaikum. Ah masha Allah. Allah alhamdulillah. Masha Allah shukran.
Da Allah har shi ba. Kare wofi kada muka nemi abinci kawai.
Malamin malamai.
Sai nema abinci kawai kike cuta ce ba. Dan wanki ne.
To.
Wallahi ban wanki ne. Ba ka sai suna ta yawo ba, Yahuda wannan na America sun turo su. Suna nan suna ta yawo duk gurin da ake mauludi, za ka gansu da wani katon hatimi da wani takarda suna sayawa. Ka sha ka je ka taɓa matarka ba za ta haihu ba. Baka ji ana cewa menene ƙayyade iyali ba?
Eh.
To ya za su ƙayyade iyalin? Baka ji an ce wani kamfani ma na wani lemo ba arziki?
Kwarai.
Da aka fahimci wannan?
Kwarai.
Ka je kai ta kanka kawai, in gari ya waye kai sallah, in dai aljanna kake nema. In azahar ta yi kai sallah, in ji annabi. In la'azar ta yi kai sallah, in magariba ta yi kai sallah, in isha ta yi kai sallah, ka dinga yi tare da liman. In ka gama isha shikenan kai da masallaci, shikenan sai ka taho gida ɗakinka ko shagonka kai shafa'i da wuturi. Ya fi ma lada ga wanda ya sallah ya shafa'i da wuturi a masallaci. Fala taj'alu buyutukum quburan. Annabi ke karko zai dakunan ku tankan kabari, ku dinga nafila a dakunan ku. Fasallu alayya haythu ma kuntum fa inna salata duk inda nake ku dinga min salati, duk inda kuke salatin ku ina saduwa da ni. To me kuma za ka yi? Safiya ta yi kai sallah, azhar ta yi kai sallah, la'asar ta yi kai sallah, magariba kai sallah, isha kai sallah, kai yaba'i, kai wuturi. Annabi yake ka ci abinci kuma kai wasa da matarka.
Dalla dalla.
Ka shakata ka huta. Ba ma na hukun su bata baccin nan naku hutun jiki ne, kana taba ta, Allah yana son wannan haka. Kana taba matarka, kana yi, ka tuntsanar da ita, sha'awa ita ya kama ta, tana so kai, kai ma kana so kai. Annabi ya ce ka cire wandonka ka rataya kusa, wani rawani da kake tsorata mutane da rana.
A gaba.
Kana wani zazzara ido kamar an yan shaƙe wani tsohon mai rabe.
Ya
A wani gurin rawani ina sai ka cire shi ka rataye yi, sha'awa ta kama ka, ita ma ta kama ta, ka tuntsirar da ita. Ba riga sai ma abin tabi. Annabi ya ce sai ka kamo azzakarinka ka daidaici gurin, don gurin in ba sani kai ban ba a nuna ma ba, mu idan mun faɗa za ce yin kunya muke, ba a sama yake ba, annabi yake a ƙasa yake.
To a gara Allah. Mai dalil. Ya Allah.
Ina yau jahilin ba nuna mana kai ba, shi zai zo ki a sama yake.
Eh.
Wannan zaman ba da alaba ce. Ina ai ya sunan lamba na ta dala?
DL.
DL. Sai ya zauna DL.
Wani DL ne To.
A ƙasa yake. Da kayi ƙasan nan sai kai ta taɓi, in ji annabi. Kai ta taɓi, kai ta taɓi. In ka zubar da mani, ita ta riƙe ka. Kai kuma ita ba ta zaura ba. Annabi ya ce kar ka cire, in ka cire ka cuce ta.
To.
Sai ka ji ta kawo mani, ai da ta kawo mani za ka kama irin mani ka bane.
Eh.
Domin ita maniyin ta raqiqun, ƙarau ƙarau yake, mai sanyi.
Kwarai. Kwarai. Kwarai.
Bilahi da kaji sai kai ka jike, ita ta jike.
Eh.
Sai kuma ka sauka ka ce alhamdulillah, na gode Allah. Kuma ga ruwa, kai wanka, kai wanka, kai raka bi dan gode Allah.
Kwarai.
Ka shiga wannan dajin rugu, dajin rugu ne ma, ka fito lafiya, maganin wani yayi bai fito ba, kare yara sun zai da duka.
Eh.
Kai kana ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙari, ana nan ana nan, in Allah ba da ciki sai a turo mala'ika ya ɗebi maniyinka da nata, sai a zuba mahaifarta. Lokacin da aka zuba, wallahi ta san ta ɗauki cikin. Kai tabi ne na kai Allah, kai ka san kan ta cikin me zan ko karo da kito an gaya ma ina da ciki wata 3.
Kwarai.
Kai baka shina ba. Ana nan ina nan maniyin ya zama gudan jini, ina nan ya zama tsoka kwana 40 kwana a yi ɗan ƙaƙe ƙashi ɗan ruƙuruƙu haka, shi kenan. A rannan ciki ya kai wata 9 ko 10, sai ka ji put.
Eh.
Da kai kaɗai ne a ɗakin, kaga kun zama ku nawa?
Ku uku.
Ku biyu, ku zama ku uku.
Eh, ku uku kenan.
A'a.
Eh.
Matar ka fa Ta haihu.
Ta haihu. Eh, to ka kaka.
Eh, ku uku kenan.
Shi ne uku kenan.
Ku uku kenan.
Eh.
To kwana 7 annabi ke sai kai mata huɗu ba. Kai uban.
Ba malama an gogo za ki ba. Domin ba dan wanki ba ne. Mutumin da baya sai ba sayawa da an mutuwa mutane huɗu ba sai an mutu ya wanka ya liman ki a biya shi. Ya je karatu a bashi kuɗi, ya je gidan wani mai kuɗi ya ci abincin rana. Wani ba yan wanki ba ne. Kai za ka yi ma huɗu ba in ji manzan Allah. Allah tsina wanda ya annabi ƙarya.
Amin.
Nan kai ma kiran sallah, nan kai ma iqama. Wanda ya wa ɗansa huɗu ba, ya yi masa kiran sallah a nan, ya yi masa iqama. Allah ya hafizullahu, Allah yana kiyaye ɗan min ummu subyan. Ba haka wa man kasaba wa sharaba wa ammama ya gama jikinsa ya menene o ba abin da ƙarfe ba zai kama shi ba. Wani je kake ka banza. Sai ka gwadawa jaki tukuna ko akuya. Akwai kau dabara a ciki, amma sai ka ɗaurawa ɗan akuya a tsaye da shi kai ta jifan kafiri, ku haɗu ku goma kuna jifan sa, wallahi jifan ba zai zo ba. Haka kuma sagau akwai shi ma a ciki, sai an samu abu wajen guda tara har da wani abu wai kakakai na ka fito da kan ɓarawo da fatan munjiriya. In ka haɗa sai ka ce to nemo wani, sai ka ce kira wani ɗan kura wanda baka san shi ba, ka ce da kani. In yi je zai dake ka sai hannun sai tsaya ka sai kare in ya ƙarfafa, ko kuma ka sa a ƙarƙashin turmi in za a daka ka ce a daka, wallahi duk matar da ta haka ba zai abin nan ba. To shi asagau. Eh, ba sagau ba ce sai ranka ya ɓaci. A ranka ya ɓaci ai sannan sun make ka, duk muna da irin wannan. Akwai wata layar ba duk tana nan ana cewa sai an dake ka. Wallahi wata layar zana ce ina nan da ita muna yara muke yin ta. Amma ka to a guje ana gashi nan gashi nan sai ka samu wani ɗan garu sai kai haka sai a taushe a daina ganin ka. Akwai kuma ba duhun hakikaninta wanda ake haɗa sarƙa da idan mutum da kitsan mutum, a samu mage guda uku ɗan ƙanana kai ka ji tausayi ka yanka su baƙaƙe a haɗa ta ka gani, in ka riƙe haka ko da rana sai ka garin kamar duhu yayi. Haɗi wannan tafarki na ne, wa hadha sirati shaytani, wannan tafarkin shaytan ne. In kuka bi tafarki na sai ku sadu zuwa tafarkin Allah. Idan ko kuka bi wannan hanya ta shaytanci to fa ya tafarraqa bikum ko an sabilillah, to wallahi ya rarraba ku gabarin hanyar nan tawa. Sadaq Allahu alazim, Allah yayi gaskiya babu shakka. Yau idan ka shiga sai ka ga bambanci, sai ka ji wannan ina auye mu yanzu ba da za su da mu ne, mu sun kulle kullen yaya za su yi su raba ni da Kano. An duba constitution abin ya gagara. Ciwon ido sai haƙuri arna ɗan zaina ba ɗan hawa jikan tata kai kaɗai gayya tsohuwar kura mai cinye na kududdufi, tsohuwar kura mai cinye badaggure mai tsohuwar mata.
Kare ka.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. An buga an buga har taro aka yi kaina ba. Aka ce in ji ana kira na tun zamanin waɗancan ma sarkin shanu Allah ji kansa, kuma ɗakin Kano na yanzu ko waziri wancan wanda ya tafi wanda ya mutu, aka taru dankam. Kaji ni sannan keke akwala wa a wala riga ta faɗi ce kuma doguwar doguwar riga irin ta takarin nan. Eh hartun zan kwan 20 mun wanke ta ba. Ba na kwana 7 a waje, ina gidan ma'aji ko ina kurkuku. Tun da yaro haka ake mu.
Allahu Akbar.
Aka ce kala rawi ana neman ka. Ka je kai ma aka kira wasu Nasiru, aka kira wasu Malam Tijjani, aka kirawo manya-manyan nan, duk aka haɗu. Sai na ɗan rabe, a yau ka shiga manya, su sarkin shanu su ma ɗakin Kano ba na zaune. Sai sarkin shanu Allah jikan sai leko su wani Kano. Sai ce na kala rawi. Sai na ce ranka dai ɗaya gani. A yi tsawa. Sai wata awolowo na zanen ba zan na buga sosai. Sai awolowo na karkace taka na tafka suma. Kai da gani na kasan ba na tsoro. Idan nan na jajjar sai in kwan dubu ban bacci ba. Billahi lillahi saboda waɗannan arnin ka cinye ni. An je Bagadada an gawa Abdulkadir ya rasa yadda zai da ni. An je kabarin Luqmanu, Luqmanu zai ci ne. Eh, ba mai kashe wani sai Allah, kar ka ji tsoron kowa, haka Allah ya ce, kar ka ji tsoron kowa illa Allah. Kuma in za ka tsage gaskiya, fala ta haf lawmatu la'im.
Akaramakallah.
Kar ka ji tsoron zargin mai zargi, kar ka ji tsoron gajeren malami, kar ka ji tsoron dogon malami, kar ka ji tsoron katafilan malami, kar.
Ka ji tsoron malam malami, kar ka ji tsoron makaɗin malami, kar ka ji tsoro hoririya jim, kar ka ji tsoro huwa kabbiriya hoririya jim. Allah kiyaye ka. Jalla fada awana magare san wobi sai wobi. Jalla fada ina kala ina ba kai haka ba, ina koshi na kai haka abin da gana a rami. Eh, wallahi wallahi shi ne na shigo kai ne kala rawun na ce ni ne wani garo ya ce shi abu ne ma ya ce kai yanzu duk gwagwarmayar nan da wannan yaron ake. Eh, to shigo zan zauna a ƙasa. Eh, takalmi ɗaya ne a duniya ya ma huje. Eh, sai wali shi zauna akan kujera mana kai ma. Eh, to sannan ma ɗakin Kano ishe kala rawi nake ranka dai kaga ni ban taba zuwa gaisuwa ba. A'a, kaga sarkin Kano Ado Bayero nawa ne tun ina midil masoyi ne, amma tun da aka naɗa shi ban taba zuwa ne gaisuwa ba. Gaisuwa ta addu'a tsakaninmu da shi, Allah ya sa wanye lafiya, Allah ya taya shi riƙon ragaman mulkinsa. Allah ya sani ina yin haka ko ina kan matata. In na suna alherin da yake tsakaninmu da shi sai na rabka ma addu'a Allah ya sa wanye lafiya. Eh, addu'a ta ko in Allah ya ba ta tozarta. In na faɗa wa Allah dan Allah ya san abin da nake wuya nake sha. Aha. Kuma duk shekara sai ya aiko min da ₦100.
Wannan ba shakka.
Duk shekara ko ba na karatun a shahuci sai wannan mai bayarwa wani sharifi sai ya nemo ni ko ina Gumel sai an nemo ni an ce gashi ji Ado Bayero insha Allah ta shi riƙon mulki. Eh, an yi goto ma na sarki na san ka gaje gaisuwa na ce ah ai wani gaisuwa ba ni ga sana suna zuwa na ce ai ba sai ta zuwa ba ne sai na je gaisuwa ni ba dan gaisuwa ba ne dan addu'a ne ni. In mun ga murin sallah komai yawan dogare in ratsa in daga hannu su tsaya ana amin amin qala rawi amin qala rawi Allah shi dan Bayero ba ta buga gaisuwar ba.
Ba shakka.
A wannan ba makwadata ba ne mutumin da su sarautar ma suke so yana za ce shi ne sarkin Kano Nasiru ba yadda zai ba kaga naɗin sama duk nasara kan ne an zuba alkyabba duk gumin duniya na baya ji. Amma malam wannan dan tsotsi marando. Wala kala rawi. Eh, wala yi ce to kala rawi shi abin da za mu ki kira ku irin karatun nan da kake irin sa ba a yi ana. An ga dai ina zan yi ishe irin wannan sai a ƙauye ka je ga Hausa mutan ƙauye ka ne musu. Nace a'a ai ni ba dan ƙauye ba ne kuma wanda abin da aka faɗa din ni nake faɗa shi wanda aka aiko din ai ba dan ƙauye ba ne shine Annabi Muhammadu sallallahu ba taɓa aiko wani annabi dan ƙauye ba. Ga manyan sa ha wala to ai ina ganin girman sa a lokacin billahi allazi la ilaha illa ina ganin girman dan haba mai an ana kiran mai haka dan kuntukuru yadda ka san dan kuntukuru a gabana haka nake ganin manyan malaman nan dan kuntukuru karan dan kuntukuru na ganin kasa karatu wallahi haka nake ganin sa a raina Allah kuma ya sa haka wallahi ko billahi allazi la ilaha illa idan waɗannan walai ne kada Allah shi kaina billahi allazi la ilaha illa huwa ba wale ba ne. To nace to ishe to wannan dogon magana ba ma santa. Eh, nace to ka san mulki eh to kar ka dakata da karatun sai to ranka dai an dakata. Sannan wannan gajeren sai shi to ai ranka ya daɗe ai ba nan ba ne mashi eh amma za a bashi idan ka karatu idan ka zuwa garin Sokoto ba. Eh, ai asalinsa babansa a Sokoto yake. Ina wannan gajeren da muke bugawa babansa a Sokoto yake kuma a can aka haife shi aka zo da shi ina goye. Sai dai ne shi Allah ya ji kan walin kan bai san shi ba. Ishe dan Alhaji Allah san dan tata ne ai. Ai sai Sokoto ne na aka haife shi. Mahaifiyarsa ma nan aka haife ta. Sarkin Kano ya ce to ko da ba Sokoto ne Ai mu ma Sakkwatawan ne, wannan magana algafata mala ai bata taso ba. Kaji kai. Eh Allah, to ni ba da ma ce ni a Enugu nake. Dan ni ba gajere ba ne wanda ne kama da iyamurai. Aka ce to in tafi in dakata dai tukun, na ce to wa an ga ce da ni in dakata, kamar da kake magana ka kamar ka ce tafi kai karatu. Sai na ce amma duba kunna fitila. Sannan da ƙofar gidan Audu Gagarawa. Na dinga rafka, na dinga rafka, duk abin da aka yi na faɗa. Da gari ya waye, sai na ji shi ana kira na. Na je, malam ba ce ka dakata ba, na ce ai na dakata. To ai kayi. Na ce to dakatawar da kace in dakata ai na, to wacce dakatawar zan? Yanzu ranka yadda da kace in dakata da sallah. Yace a'a. Sai to ai da Qur'ani da sallah ɗaya ne. In kace in dakata, in kace in dakata da karatun Qur'ani kamar ka ce in dakata da sallah ne. Duk ɗaya ne. Wanda ya ce ka ai karatun Qur'ani a garinsa, da shi da wanda ya hana sallah lokacin Fir'auna, duk ɗaya ne. Me bambanci? In kai musulmi ne, ka ce a hana 'yan daudu ma. In kai musulmi ne, ka ce a hana karuwan nan mana, masu cuɗanyar 'yan siyasa. Ka san ko siyasa ba za ta ci gaba ba, dole sai da karuwai da 'yan iska da masu dukan mutum a ƙeya. Eh, to mu ma haka karatun nan ba za mu daina shi ba, illa Mahadi ya zo mun ga yayyanka manyan nan. In Allah da yau Mahadi da zai zo a gidana zai sauka. Kuma nuna mar fajiran nan wanda suka jirkita addini ƙarfi da yaji suka yi ƙarya. Ehe, in ce gawa ne, ka gan shi can gajeren nan, sai muka yanka kafiri. In ka wajen Mandawari ma a guje sare ka, kafar ka ba za ta gudu ba, Mahadi ya zo. Allahu akbar. In Allah kuma ya mana tsawon rai sai mu gan shi. To ya ruwan Allah. Cewa ya ga ranar da zai zo ba da ya ce alamomi ba ne, ba kamar kiyama ba ce. In Allah ga dama gobe sai tashe ta ba. Duk mu tafi lahira a huta. Matsiyatan banza, wancan ya tafi kwaɗayi bagada da ya mutu a can. Bai da zuwa kafiri a kwatu. Me Allah bai iya ba? Eh, kowa ya taɓa mu, mu zuma ne masu harbi. Ma ga mun magana ƙarya yake yi. Bishman.
Kai kaɗai gayya.
Baladi cat. Ne ko ta durƙusawa? A ina. Wata ke nake durƙusawa. Amma ai kallabi ce tsakanin rauna. Sai gaban da ƙarya da ya kawo kallabi cikin rauna. Ana duniya ta kusa ƙarewa. Kallabi tsakanin rauna. Amma wai mace wa ƙungiya ne, mu duk abin da maza suka yi, mu ma ma yi, to menene? Ƙarya kike, zo kwanta ki yi gani. Yau kin ga ya kin sai da kallabin naki yake. Ƙaryar wofi, kun samu zamani rikitacce, kuna kun ci gaba kun ci baya, sai kun mara mutuwa ko gani ai. Kallabi, fami mai a cikin a samu shugaban ƙasa, a samu gwamna wanda an sa wani kallabi tun kamar sabuwar limamin juma'a. Ƙaryar wofi. Ina, wallahi ƙarya kike. Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. A tubbu mata. Ka duba in dare ko shari'a kike, ko mai iliminki, ko mai karatunki, ko George Bush ke. Wallahi, ke ce a ƙasa. To ga ke a ƙasa, ga wani ƙato ya turo golo su ne odilan. A baya, yaushe za ki zama jeje za ki da namiji? Abin da namiji zai miki, ke ke iya. Da kin ga wannan zangaye zo ɗin ba gudu zaki ba. Yalla. To.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Wallahi matar da ta wannan shiga, ƙarya ne, ba duk wani fasiki da ka sani ya san wannan mata aure ce, ba ma zai matse ta ba. Amma mace ta ɗaura gele, an kawo wani ɗan kallabi, ta da wai an kawo ango, ko za ta wuni a kan titi tana cin cingam. Ba dole ka sha'awarta ba. Amma yanzu irin matan nan da muka je Makka ka ga mace ta yi lulluɓi da baƙin kaya, ta rufe idanta. Ko da yake munafukai ne su. Munafukai ne ma wani rufe idan ba na banza ba ne. Ƙaryar wofi. Tana kallon ka, Allah ce ki kalli wani ke. Sai ki rufe ido bayan kin abin a miki jagora. Wa gararna. Allah ce kuma ku rintsa ido. Ko wajen yi lulluɓi, ko da wani baƙin kakin zurawa. Ko wani ƙato golo yana kira kallon sa. Munafukar banza.
Har da zo da limu tana kallon mu da wanki, mun yi ki wanki ne ga babanki. Ba ni kuke ba da ta zama mutane sallar mutum da wankin nan ko ba za ta kama wankin ba za ta ce ɗaya. Don da ke. A nan me muka je muka ga wata mace mata ce ta bar mu shi ma wai koyi yake da annabi, amma kuma gashi abin da annabi ba so in dare ya tawakawa. To lahira kaga sai Allah Shehu Jaha ma ga yake tsakanin Allah da ba shiga ganin Shehu Jaha wato kullum roƙon Allah yake yana Allah na roƙe ka, Allah ka bani dinare 1000, Allah ka bani dinare 1000, Allah in ka bani 999 to ba zan ɗauka ba. Abin da yake ta faɗa kenan kullum kullum. Rannan sai wani bai hude maƙocinsa mai kuɗi sai ce bari in jarabta imanin mutumin nan, sai ya ƙirga dinare 9,999, 999, sai ya jefa gidan Shehu Jaha. Shehu Jaha da ya dawo sai ga jaka, sai ya kwance, sai ya ƙirga dinare 999. Nawa kenan?
Dubu ba ɗaya.
Dubu ba ɗaya. Sai ce, oh Allah, Allah iko kake. Allah ni ne nake roƙonka, nake cewa Allah ka bani dinari 1000, in ka bani 999 ba zan ɗauka ba. Shine Allah ka jarabce ni 999 to na ɗauka. Eh, domin kai Allah mai iko ne ta wata hanyar ta alhairi ka cika min ɗaya. Shehu da ya ɗau kuɗi. Bai hude yana jin ko za a yi magana bai ji magana ba. Sai bai hude zo gurin Shehu Jaha. Shehu Jaha ina kuɗi na? Ita kuɗi? Ita kai ne ba kake ce Allah ya baka dinare 1000, in ya baka 999 ba za ka ɗauka ba. Daga yin gida ba ga kuɗi ba 999 ni ne ni ji homa don gudun imaninka da Allah. Ya kana gaban guri. Ina ruwana da kai? Eh to zan ƙara ka in baka ban ba. Yace kai ƙara ta karan ko Allah ce kidimiru abin da yake bayan dabino nan bai hude ba zai baka ba. Dan ga wasu da annabi. Wani ya jarabta ne. Ya ga kana mai imanin ne ko kuwa shikenan Shehu Jaha sai ka ƙara Shehu Jaha. Shehu Jaha ka amsa kiran alƙali. Shehu Jaha ba za ka iya tafiya ba sai na kama taguwa. Eh to kaji wanda ake ƙara kuma kama taguwa ba zan iya tafiya ba. To fa kuma ka ce sakalam ka ce ita ma ta wuce mana ba ce akai ɗari kake ji ba ka ce an kama sakala, an kama sakala sannan za mu tawo. Sai da rai alƙali ce kai bai hude ƙarya kake. Sai ko shari'a shi tashi ku ban guri. Bai hude ya zo gida ya ta kuka, ya ta kuka, alƙali ya watsi da shari'a. Sannan ya zawo da idawo sai ya zo sai ce Shehu Jaha kiransa. Eh to Shehu Jaha ice abin da zan gaya maka tsakanin Allah da ba a shiga. Kaga yanzu waɗannan kuɗi in na riƙe shi kenan tun da yake Allah ne ibani ga kuɗinka. Ya ƙirga 999. Yace babu shakka Allah gaskiya ne. Ashhadu an la ilaha illallah. Babu sarki sai Allah, Muhammadu ma'aikin Allah ne. Shi ma musulunta. To irin wannan hikayoyi ga sanan yau jaha hikaya dubu ce. Wani idan aka faɗa ma zai kai ta dariya ka rasa inda zaka sa kanka. Eh, suna nan da yawa a cikin littafin. Shehu Jaha kenan. Shehu Jaha ya shigo wani gari, sai shigo kasuwa sai godan samari suna wasan mari. In wanda ya gona sai maru wannan. In wanda ya gona sai maru wannan, irin wasan da na yara. To sai Shehu Jaha sai ya shiga irin ta wannan arannan a cikin kasuwa. Sai wannan saurayi sai ya lallabo, sai yake abokin wasansa ne, sai kuwa kwaɗa man mari. Hau! Sai wani sai ga dattijo ya ce, wallahi sai nake abokin wasa ne, ce a'a. Sai riƙe yake ban yadda ba. Wato ka ganni dai baƙo, wato ka ganni mutumin ƙauye kamara, to ban yadda ba. Sai mun je wajen alƙali. Kaya kaya aka zo gurin ali. Ashe shi yaron ɗan gidan alƙalin ne ma. Yace aka yi ce wannan haka kawai ina tafiya sai kuɗa mu mari. Kai me za ka marar? Yace a ko wani ne da muke wasa da shi shine ya kai mun na kai mun mari, ya ce nake shi ne.
Yace to wannan ko ka tashi ka rama marin ka shari'a ko kuma ai diya a biya. Yace diyan marin nawa ne? Yace dinare 10. Eh to aban dinare 10. Sai alƙali ce to kai ta je ka kawo dinare 10. Shi kuma sai alƙali ya nuna mata idan in ya tafi kada idawo. Shi kuma je huya ko me kai Allah ya ganar da shi. Ya ga wannan yaro ɗin gidan alƙalin ne ashe ba zai dawo ba. Shiru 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 shiru. Shehu Jaha tana ya ce ya ƙari, ya ce mai kawo diya bai kawo ba. Yace ai zai kawo ne. Yace to. Alƙali ya ci gaba da shari'a. Shehu Jaha kuma tuni. Yace alƙawar malam har yanzu mai kawo diya bai dawo. Yace malam ka dakata mana. Ai zai kawo. To sha biyu alƙali yake ta ga ya sha biyu sauran kwata. Mai kawo diya bai zo ba. Yace alƙawar malam mai kawo diya har yanzu bai kawo ba. Da yau kan ya ce ma zai kawo sai kashi shi tafi. Hau! Ishe in ya zo da diya ya baka. Idan da yake da diya mari, dinare 10 ne, to idan ya zo da diya ya kawo ya baka. Yalla. Haram ala gudun. To babu laifi. To ai sai a dan abin nan. Yace to shi kenan Shehu Jaha. Yau madalla. Shehu Jaha. Wato a jalla
wa ala.
Shehu Jaha baya rabuwa da jaki. To ya hau kan wani reshe ina sarin itace. Sai wani ya gani ce to Shehu yanzu kana kan wannan reshen in ka sare shi waɗowa za ka yi. Yake na ruwanka. In haɗo ma. To shi ke ne ci gaba da sara. Baba, iko sare zai hau ƙasa. Allah ya kare dai bai karye ba. Sai bai wannan mutum a guje. Sai ya riƙe shi. Sai ce wali ne kai. Ya ce ni ba wali ba ne. Ya ce in ba wali ba ne kai ya kaza in na sare itacen zan haɗo na ko haɗo. Ya ce ai ne ne ce a'a. Ni ba zan sake ka ba wallahi sai ka gaya min ranar da zan mutu. Dan wali ne kai shi ai wannan ranar da ka mutu shi to kuma zan mai rigima ku da kai. Sai yi ma mai dabara ne eh to je ka sakani duk lokacin da ka ji jakinka yayi kuka su uku to nan za ka mutu. Eh to madalla. A kwana tashi ina nan ya bullo cikin daji ina tafiya sai ya kuka jaki kuka. Ha ha yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne su ta matso kusa. Jaki ya kuma ha ha yace la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jaki ya kuma ha yace la ilaha illa Allah. Sai kyau ya wada ya mimmiƙe a kan hanya wai ya mutu. Nan ko idan sa biyu sai ga larabawan ƙauye sun taho daga fatauci da kayayyakin dukiya a jakai da komai. Ita Allahu akbar, kamar bawan Allah ya mutu. Ina ji suka ɗauke shi suka saka shi akan gado irin gadajen nan nasu. Eh aka tura masu haka a je a binne shi. Eh masu haka suka ce sun ƙare. Sai za mu ɗauke shi mu je mu kai. Shi ke nan masu haka suka tafiya su suka koma suka da suna neman wanka. Ina ji aka saka shi a gadon rida shine makara. Ana tafiya ana tafiya su kuma waɗanda Laraba ƙauye sun manta hanyar ina za a tafi a je gun kabarin. Sai wani ya dinga cewa nan wajen nan wannan hanya ce ba. Sai wani ya ce a'a nan ne. Ya ko tabbata da an je gun kabarin binne shi za a yi. Suna ta gaddama sai ya taso a hankali. Sai ya ce ai balaraban ƙauye tsoro ne da shi. Sai ya ce ni dai lokacin da nake da rai nan za a ku suka yi. Ana ta jefar da kaya, ana ta jefar da kaya. Shehu Jahari na ɗauka yana ɗorawa kan jaki. Ya shigo da shi gari shi kunji kunji yadda aka yi ta dariya. Shehu Jaha. Shehu Jaha ina da matarsa kwana uku ba a yi abinci a gidan ba. Kuma duk makotan mugayen mutane ne, amma duk tajirai ne. Sai kuma ba sa son sa. Sai to wance kin ga yanzu ne makotan nan ba shi ne muke ba. Amma yanzu inda za a yi zan rufe ƙofa in dinga duka hannun rigata.
Ki dinga wayo Allah, malam zai kashe ni, dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi jama'a a taimake ni, a taimake ni kada malam ya kashe ni. To kan mi haka da ke? In na buɗe ƙofa kin ga gidan can? Kafin duk anguwan na gama tuwo nan an gama. To ki je ki fada na zo na same ki. Shehu da ya rufe ƙofa yana ta duka hannun riga, mace na ihu, mutane aka zo, ya buɗe ƙofa, subhanallah. Ala ai sai haƙuri shi a nan mace. Sai an ta fita a guje, sai ta tafi can. Ta tafi can gidan. A ya mai da ƙofa ya rufe. Shehu Jaha shiru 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 shiru, ya ga an magariba yarinya dai bata dawo ba, sai ba sau. An zauna irin zaman nan gidan tajiri. Salamu alaikum. A Allah gafarta mala. An ce mata ta nan ta shiga. Eh tana ciki. Za ka kashe ta. Eh to na ji. Ta shiga kira ka ga mata ta fito. Shi ke ne ya shiga mai gidan. To ke ga mijinki wanda kuka faɗa ya zo ki fito. Mata fa a an gama abinci, wani irin malami ne mai duka. Eh ba za ta fito wallahi sai ta ci abinci. Da Allah rabu da shi. Eh sannan ya buƙatar mata zumuncin wannan suna nan da shi har yanzu. Eh ko ba san ka ba dai. Mutum ne yanzu zai da abinci zai mai kyau ko salak da kwai da nama. Salak kake shi ne eh me wannan sai mu irin wannan, amma mace wallahi sai ta miƙa ma. Eh shi kenan sai da sai da aka faɗa to an ce sai ta ci abinci sannan za ta fito, to ta ci din ta cin ya zauna. Yarinya ta ci abinci ta ƙoshi, har ma an zuba wace kawai malamin naki mai gidan naki. To madalla madalla. Yaro ya fito da na mai gida abinci ko mai kyau. Kasan masu kuɗi ba irin abincin mu ba ne. Ka ci abinci kwana biyu kana atini. A yau ya dafu ne. Ina ga itacen da za a dafa. Su ko abin shinkafa ce sai an dafa ta lukun miyar gata nan ta kaji wani ta talo-talo. Kai sai kashi kawai kuda ya fi 300 wanda aka tattara ma. A wala ina wani lamari. Yau kaji ya zama gun mai kashi ragowar ta ke kudaje sun fi 100. Kai ba wankewa za a yi ba. Ba da naira ɗaya. Ka yi ka gan shi tili yau yawan da duk tsoka ba ta fi shi da ba. Sun ko wannan sai mai lafiya nama. Kila ma a gidan za a yanka. Da tajiri ma. Yau madalla. Shehu Jaha wato a jalla
Wa ala.
Eh? Shehu Jaha ba rabuwa da jaki. To ya hau kan wani reshe ina sarin itace. Sai wani ya gani shi, to Shehu yanzu kana kan wannan reshen, in ka sare Shehu wadowa za ka yi. Ishe na ruwanka. In haɗo ma. Eh to shi ke ci gaba da tsara. Baba, iko sare zai hau ƙasa. Oh, Allah ya kare dai bai karye ba. Sai biyo wani mutum a guje. Sai riƙe shi. Sai shi wali ne kai. Ya ce ni ba wali ba ne. Ya ce in ba wali ba ne kai ya kaza in na sare itacen zan haɗo na ku haɗo. Ya ce ai ne ne. Ya ce a ni ba zan sake ka ba wallahi sai ka gaya mai ranar da zan mutu. Dan wali ne kai shayan ya sanar da ka mutu shi to kuma za ma rigima ku da kai. To yi ma mai dabara ne, eh so je ka sakani duk lokacin da ka ji jakinka ya yi kuka su uku to nan za ka mutu. Eh to madalla. A kwana tashi ina nan ya bullo cikin daji ina tafiya sai ji kuka jaki kuka. Ha ha ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne su ta matso kusa. Jaki ya kuma ha ha ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jaki ya kuma ha ya ce la ilaha illa Allah. Sai kyau ya hadi ya mimmiƙe akan hanya wai ya mutu. Nan ko idan sa biyu sai ga larabawan ƙauye sun taho daga fatauci da kayayyakin dukiya a jakai da komai. Insha Allahu akbar. Kamar bawan Allah ya mutu ina ji. Suka ɗauke shi suka saka shi akan gado irin gadajen nan nasu. Eh aka tura masu haƙa a je a binne shi. Eh masu haƙa suka ce sun ƙare. Sai za mu ɗauke shi mu je mu kai. Shi ke nan masu haƙa suka tafiya su.
Suka koma suka da suna mai wanka ina ji aka saka shi a gadon rida shine makara.
Oda. A ai wannan sai yaro dan da nake sa oda sanan na yaro ne. Mun sai ga ni kawai. Taru ku. Jahili ya san mace ne. Jahili ya san mace ne. Ba mu da muka yi ilimin shu'ara ba, mu muka san mace. In nace da kai mace kaza ce da ganinta da abin da ke jikinta wallahi na shina. In mai daɗi ce na shina, in ba ta da daɗi na shina, wallahi tallahi. Ga littafi na shu'ara, in ka yi littafin ba kama da lada gun Allah. Shi za ka ce kan saurayi wannan dan sanin mace. Eh shi ko na wajen shi ne zan da ƙato ciki da duwa tun kawo bai rabiya. Wannan yi ne. Ko ga in ka bari dan kwatanta ma saboda almajirai ko saboda masu neman aure. In ka ga mace da katon baki, bakin nan nata ya biyun naka, in ta yi dariya sai ka ce kura haka. A komai kanta, komai kan wannan mace kar ka aura. In kuma ka aura, ka auri shirme. In gaya ma gaskiya. Don wani mai kuɗi ya zo ta yarinya, wallahi malam ta gwan ta riga ja jajir, sai ce malam na gota bazawara, na je mun zance amma ta tsananta tana sona. To Allah malam ku kuka san mata, mu ba mu da ilimi, mu je fa ganta. Hajiya ce bana so malam, hancin nan malam ba dama. Eh da zuwa a yau hajiya a shi ta sani. Kai Allah na gode ma. Malam wanda bai sanna ba garin sai dai dan wuta. A dan wuta ina, dan wuta da ya gani sai kau da kai. Ai muna haɗuwa za a kau da kai, ni ma in kawar. To me yake nema a gidanku? Ba ruwana, in ka ki mun magana kai dan mai kuɗi ne, sai ka dan Alasan ɗan ta sai mun magana. In kai dan talaka ne, ka ki mun magana, sai ga dan shara ya mun magana. Ko dan mai yasan masai. Ba da zan kare shi kenan. In nan sarki ne kai, ka ƙi yin magana, ka ƙi yin magana sai ga dan Shagari ya gaishe ni. Yi mana, ba yi ka sarki ba. Inda zai suka ce akwai su sarkin dinku. In dinkin hula kake ka ƙi mun magana, sai ga mutum mai duguri ya mun magana. Wanda za su ɗinka hula su ajiye ta haka, su ja mata yasin 41, su yanka shekararren zakara. Sannan su fito da ita ba za su yi talla ba, sai su yi aka kawai kasuwa, sun ɗoro a kan wata. Sai shi a rai, nawa ce shi ni abin da nake cewa karkataya, ₦200. In ba ka sai ka batta. Sai Allah ce sai ka bashi kuɗin. Saboda roƙon Allah, wannan suna roƙon Allah ne? ₦700 shi wallahi. Kuma abin da na gina, ₦700 ce. Ga ku kuma mahaddata, da za ku gama ku roƙi Ubangiji. Allah Ubangiji ya ƙawata wannan hulatawa a zukatan mutane. Yau ma suna mai dugurin ɗin suka fi ku, roƙon Allah suka fi ku. To kun za ku ta zai mata ruwa ku gaba ta gwangwani. Sai ka ruwan ba bismillah. Sa ta gwangwanin ba bismillah. Cirewa ba. A ina muku magana idan ku sake ra'ayi, in za a koma ɗinki a dinga bismillah. Ana yi. Kai a sai daidai. Eh akwai mai yi amma sai in nan ka ina. To sai ka ga ka kusa gamawa din sai rufe tsohuwar. Ko kuma ya sake uwar baka da tsohuwar. Jalla. Ai ture da isan lamarin mutane da ya zo mu zuwa da sigari garin nan sai ya saya. Kunna sai ina zuƙa sai dinga zubarwa. Yana ba mutane ana wa wasu suna dan kunnawa. To da yaji ta kama su kowa ina santa sai ce ɗari ɗari. Shi sun kwabo kwabo. To abin da ake ba shi ta kace shi sun kwabo ya ba zai ta riga ta kama ka sai ba da ɗarin sai ka ba da ɗari sai ka kunna. Ana zai ce kwabo kwabo. Ana yanzu an ce ma dai a taƙaice akwai ta sile. Sigari. Eh? Bai su ko? Sile ce? Ko su sila. Rufman ko? Allah shi ya saba. Eh wannan abu kwanta da ko goldin in ta kama mutum kamar goro ne. Ka ganye ne na su ɗaya da goro. Eh ka ga duk inda ka kai da babi ba za ga annabi ya ce zamanin zai ce ya ce a ci goro ba. Haka duk inda ka kai da karatu ba za ka ce ga aya da take kar a sha sigari ba. Babu.
Tun daga bakara hannun ba zancen taba. In ko mutum yake akwai, to yau Allah ƙarya. Kawai wannan shanta cuta ne. In kana shanta ta ɓata jikinka, ta ɓata hukunka, kai ta amai na babu gaira babu dalili, kai gudu ka ji kamar ka mutu nan, to a batta mana. Amma ba da cewa in an sha taba haddi kaza ya kama mutum, ko kafiri ne in ya sha ta, ko kuma ai bulala 100. Tsakanin annabi da taba ƙarni sai da manzon Allah ya bar duniya shekara 300 sannan taba ta bayyana. Wani bai hude ne so kullo ita daga yamma. Amma a tarihin hadisi za ka ga a babu duhani an ce wanda ishata ba za a hannu da shi ba, mai shanta ba za a ci abinci da shi ba, wanda yake shanta kaza kaza ne a cikin tuhuma. Amma sai Zarqani yake wanda yake manzon Allah ya yi ruwaya taba ya ruwaito a gurinsa, faqad kazzaba nabiyya sallallahu alaihi, yawa annabi ƙarya. Ga magana nan a cikin tuhuma, in gaje ka duba ka ga wannan bayani. Amma a babu duhani a ayar Qur'ani kuma, to Qur'ani dai kogi ne. In ji Malam Nasir ya ce ilimin Qur'ani kogi ne. Haka Nasir Kabara ya ce.
Shi da kaji Malam Usman yake cewa wasu yi taro a nan su Shehu mai hula suka ko Shehu mai Fatima ne ko mai dara ko mai hular saƙi, kowane iri ne, su Nasiru sun zo sun abin nan ana yi irin wannan karatu yanzu ba mai ƙara karatu a garin nan sai dan ƙungiya. Ƙarya kake dan ubanka, shege mutsiyaci gajeren banza, ƙarya kake.
Ayatul lahi.
Ƙarya kake. Tun zamanin Sardauna kuke wannan faɗar, sannan muna gwagwarmaya da kuma ban kai haka ba. Suka tashi suka tafi Kaduna gun Sardauna, ta ga manyan malamai, malam kowa ya naɗe kamar mala'ika Jibrilu. Billahi lazi Nasiru yana gaba, su Shehu mai hula suna gaba, wajen ni aka yi taron. Eh, ne ku har Sardauna ya tafi lahira ba taɓa ganin sa ba. Ni ba zan kai kuka na gurin kowa ba sai ga Allah. Qur'ani nasa ne, in muna yi a kama mu, iyaka a daure kuma a sake mu mun gaji da an gaji da mu wajen kiwo.